Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau abin da za mu yi thumbprint cookie ko kuma thimble cookie. Da farko nan butter ta ce da suga, sai kuma ƙwanduwar ƙwai. Za mu yi amfani da ruwan ƙwan a gaba. Da farko za ki jujjuya, za su haɗe sosai da sosai, zai ƙara kauri sannan kuma zai yi fari sosai kamar yadda kike gani haka. Ki iya amfani da hand mixer ko ki amfani da whisker. Sai na kawo fulawa ta, na raba ta kashi uku. Na fara saka kashi ɗaya, na caccakuɗa ya haɗe. Sai ki kawo flavor da za ki yi amfani da shi, ki saka a ciki, ki jujjuya shi. Sai na sa hannuna saboda a nan whisker ba za ta yi amfani ba ko mixer. Sai ki sa hannunki, sai ki dinga saka kaso biyu na fulawar, shi ma za ki saka ki jujjuya. Sai na ƙara saka kashi uku na fulawar, na juya shi a ciki. Za ki jujjuya ya haɗe, baya buƙatar ruwa ko kuma madara. Bayan ya haɗe gaba ɗaya, sai ki ɗan dinga gutsura kaɗan kaɗan, kina yin cycle da shi kaɗan kaɗan, ba da yawa ba, kamar haka yadda kike gani. Sai nan ga farin ruwan nan, sai na saka cycle ɗin a ciki. Sannan sai na kawo gyaɗa ta nan, gyaɗa ce da na siya na daddaka ta. Za ki daddaka ta, idan kika daddaka ta sai ki sa a ciki, farin ƙwan ya hau kan gyaɗa kamar yadda kike gani haka, sai ki ajiye. Sai na jera shi akan abin da zan yi baking. Sai na kawo ɗan yatsa na, sai ki saka a ciki ya bada wannan hole ɗin, sai ki gyaggyara gefe da gefen shi inda ya ɗan tsatsage. Sai ki kawo wannan chocolate ce fara, sannan na yi amfani da dark chocolate ɗin. Wannan totally optional ne, ba dole sai kin saka a ciki ba. Sai ki gasa shi. Bayan ya gasu, idan kina so a lokacin ne ki iya amfani da chocolate ko lemon curd ko kuma jam. Shikenan an gama. Kar ku manta ku yi liking. Na gode.